Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, mu masu gabatar da wannan shiri, ni sunana Aliyu Muhammad, akwai abokin aiki na Musbahu Kano. Wannan shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ya tsallaka ya ɗauko makaɗan dambe, a wani sa'in ma yake ƙara tsallakawa ya ɗauko masu kallon damben. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 1 shekara ta 2024, a sabon wannan shekara da muke ciki. Ga mu tare da babban bako a wannan zaure namu da muka saba kawo muku wannan shirye-shirye duk ranar Alhamis, wato mako na wato sati na ƙarshen mako kenan, Alhamis ta ƙarshen mako muke kawo muku wannan shiri a kowanne Alhamis. To ga mu da babban bakonmu Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, da kuma ɓangaren haguna akwai abokin aiki na Musbahu Kano YouTube. Musbahu, barkanka da shigowa da kai da Labaran da kuma ni kaina Aliyu Muhammad a wannan zaure.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kalmar sauraron mu dai, a koda yaushe ne muke gabatar muku da wannan shiri a duk ranar Alhamis. To a yau ma dai gashi kamar yadda kuka ji ne da babban bakon mu wanda za mu shigo da shi cikin wannan fili, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da shigowa.
Yawwa, Malam Musbahu, barkanmu da yau. Malam Ali, barka da yau.
To barka ka dai, Alhaji Labaran.
Yawwa, sannu, to ya aiki?
To a kowanne lokaci dai al'ada mukan kawo baƙo a duk sati, ɗan dambe ne ko mai gidan dambe ko ɗan kallo ko kuma dai wani da ya zama mun ga zai iya fahimtar da al'umma ko zai iya faɗakar da al'umma a wannan wasa namu na gargajiya, mukan kawo shi wannan zaure domin tattaunawa da shi, domin faɗakar da al'umma ga wani abu wanda yake shige musu duhu a harkar wannan wasa ta gargajiya, wato dambe kenan, ko kiɗa ko wani abin da ya kama da haka. To wannan lokaci, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, kai ne babban baƙonmu a wannan zaure namu, kuma muna da batutuwa da kai aƙalla guda uku zuwa huɗu. Na farko dai, na san Alhaji Musbahu akwai karrama ko mu ce ajo wanda za a yi wa Alhaji Labaran Ɗan Gwamba a ranar a Ladin nan, wanda ya daidai da nawa ga wata kenan za mu ce, Musbahu?
Tunda a yau muna ashirin da 25 yau.
Da biyar.
To kaga zai kama da 8 kenan ko?
Za mu ce 28 ga watan, wato ga watan nan na ɗaya da muke ciki ko shekara 2024, za a karrama, wato za a yi wa Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ajo a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya. To za mu fara da wannan batu na karrama Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wato ajo kenan, wanda Musbahu na san akwai shahararrun 'yan dambe wanda za su zo wannan gida, duk da cewa kowa ya san dai shi Labaran Ɗan Gwamba makaɗi ne na maza, kuma maza suna tare da shi. Kuma a wannan ajo da za a yi masa a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa, na san 'yan dambe shahararru za su duro a wannan gidan dambe. Musbahu, ba zan sani ba ko zan baka 'yan mintuna kafin ni ma in abin ya dawo kaina in ɗan faɗi albarkacin bakina, amma na san Musbahu, kafin mu nutsa cikin wannan shiri, al'ada mukan karanto kyaututtuka da aka yi wa 'yan dambe a wannan mako ɗin, daga makon da ya wuce zuwa wannan mako ɗin. To kafin mu nutsa cikin wannan shiri, za mu ɗan karanto kyaututtuka da aka yi wa 'yan dambe da kuma abin da ya faru a wannan mako ɗin da zan so in fara daga ɓangaren ka.
To daga ɓangare na dai a gurguje, masu kallon mu da sauraron mu, tun daga babban bakon mu ya riga ya shigo, wanda za mu ɗan tattauna program da shi akan wannan muhimmin zama da za mu yi da shi akan wannan ajinsa. Kafin kuma mu shiga tattaunawa da za mu yi, a gurguje dai, a cikin wannan mako wanda ya gabata da bayan Allah da suka ba da saƙonni wanda suka kyautata wa 'yan dambe akan harkar wasan dambe da suke yi. Da farko akwai Mika'il KKT wanda yake jihar Kebbi, wanda ya turo da ₦5,000, ya ce ya ba autan na Aisha ₦2,000, ya ce a bawa sabon gundumi ₦1,000, ni Musbahu Kano ya ban ₦2,000. Sannan akwai kuma na biyu, akwai Alhaji Usman Abubakar, shi ma wanda ya turo da ₦5,000, ya ba Bahagon Ali Kansila ₦3,000, sannan ya ba wa ni kaina Musbahu Kano ₦2,000. Wannan kuma akwai wani bawan Allah shi ma wanda yake da suna Salisu Musbahu. Salisu Musbahu dai shi ma ₦3,000 ya turo da ita, wanda ya ce a ba Bahagon Autan Mamman ₦2,000, wanda shi ma saƙon tuni ya je hannunsa, wanda na ba abokin aikinmu wato Ɗan Ladi masu kallon mu, wanda ya danƙa masa wannan ₦2,000 a hannunsa, wanda shi ma ya ce in ɗauki ₦1,000. A gurguje dai Ali Muhammad, saboda wannan sati dai ga babban saƙo wanda ya shigo hannuna.
To Alhaji Musbahu, ni a wannan satin da ya gabata akwai Alhaji Faruku Walin Zugurma, wanda mun karanta sakonsa a wancan satin, wato wanda yake jihar Neja, shine ya aiko da 2,000, ya ce a bawa Autan Mamman, kuma an miƙa Autan Mamman tun a wancan sati. Sai Alhaji Ibrahim Lusiyu, wanda shi ma daga Neja ne shi ma, daga jihar Neja ne shi ma, ya aiko da naira 2,500, ya ce a bawa Autan Mamman naira 2,000, ni in ɗauki 500. Sai Alhaji Usman, shi ma daga ƙasar Benin, wanda ya aiko da naira 9,000, ya ce a bawa Bahagon Ali Kawoje naira 6,000, a bawa Autan ƴar biyar naira 1,000, ni in ɗauki naira dubu, an ɗauki naira 2,000. Kuma duk an miƙa musu wannan saƙo kamar yadda shi Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic ya aiko da wannan saƙo. Sai saƙo wanda wasu yara, kamar da na gaya maka, sun aiko da wannan saƙo, har ma muka karanta muka ce ba mu san sunansa, amma dai daga baya suka kira suka ce Autan Mamman za a ba, kuma mun miƙa Autan Mamman wancan satin. Wanda suka aiko da naira 1,000 ɗai, su biyu matasa ne yara. Sai wani bawan Allah wanda shi ma ya aiko da naira 2,000, ana ce masa shi ma wannan bawan Allah dai shi ma dai ba ya dan mun dan sa ya dan ɓoye sunansa, wanda shi ma ya aiko da naira 2,000, ya ce a ba shi ka daga Ghana ne dai, shi ma ya ce a ba Autan Mamman, kuma an ba Autan Mamman shi ma saƙo ɗin. Sai saƙo na ƙarshe Musbahu, wanda baban Mufida shi ma ya aiko da naira 5,000, ya ce a ba Bahagon Ali Kawo da naira 2,000, a ba Autan ƴar biyar naira 1,000, sai ni in ɗau a ba Autan ƴar biyar naira 1,000, sai Autan Aisha naira 1,000. Sai za a ba wane ne, ya ce a ba shi naira 1,000, shi ma 5,000 da ya aiko da shi. Ni Bahagon Ali Kawo da 2,000, Autan ƴar biyar naira 1,000, sai Autan na Aisha naira 1,000, sai ni naira 1,000. Kaga 5,000 ta ƙare ko?
Insha Allah.
To haka ya aiko. Sai wata baiwa Allah wacce take daga ƙasar Saudiya, wacce ta ce a saka sunanta, mai suna Maman Aisha, amma ba Maman Aisha sunanta ba, amma ta ce a sake saboda ba ta son sunanta ya yaɗu. Ta ce a bawa Ramadan naira 5,000, kuma na kira Ramadan ma na aika masa da wannan kuɗi ɗin. Na ma wannan to sai ban san dai ni ta ɓangare na dai, sorry, akwai wata baiwa Allah wanda ta aiko da naira 5,000, ta ce a bawa Shagon Mada. To Shagon Mada ya tafi Katsina. To amma za mu kira Aminu Dan Auta ya haɗa mu da Shagon Mada. Na san na ma na ce ka bashi namba na, na san ka bashi namba na ko? To na san za mu kira Aminu Dan Auta sai mu haɗa mu da shi, sai mu tura masa naira 5,000 da ta ce a bawa Shagon Mada. Wata baiwa Allah ce. To shine wannan dai, shine sakona na wannan sati din. A wannan mako din kenan za mu ce kenan ko Musbahu. Kusan za mu iya cewa wannan satin babu wasu saƙonni da wanda aka ce a ba 'yan dambe.
Su ne dai su ma wanda ka kammala naka.
Su ne wanda aka kammala. Mun san masu ba da wannan saƙuna suna ƙoƙari yau da kullun sai lillahi ko?
Gaskiya ne.
Yauwa, mun san kuna ƙoƙari, kuna kyautata mana mu ma 'yan damben wannan dan 500, 1,000, 2,000, 3,000 da abin da ya saba kuke turo mana, wallahi ba ƙaramin daɗi muke ji ba Musbahu.
Gaskiya ne.
Domin da shi muke dan sayan data, za ka ga wani sa'in da ba in ba dan wannan abubuwan da kuke tura ba, za ka ga wani sa'in aiki ma ba zai yiwu ba.
Wallahi ko.
Saboda data ɗin nan dai kuna gani kullun sai mun sa kullun 2,000, dubu ba dare ba rana.
kullun Kuma
Domin ba ƙaramin daɗi muke ji ba da wannan saƙon da kuke aiko mana, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka, Allah ya yalwata arzikinku, Allah kuma ya sa a wuce haka, Allah kuma ya buɗe hanyar samu ta kowane ɓangare halak.
Gaskiya ne.
To Musbahu, kada mu cika masu sauraron mu
Lokaci saboda duba da yanayin lokaci.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, Na san kana da gagarumin aju.
Na'am malam. Gaskiya ne.
To bara mu fara da wannan ajo kafin mu nutsa cikin shirin gadan-gadan.
Gaskiya ne.
Wanne bayani zaka yi duniya masu kallo, masoya, har ma da wanda ba masoyan ba, jawabi akan wannan ajo naka?
To gaskiya ne. To assalamu
Domin wannan dai shine me ake cewa biki ɗaya rana ko?
Gaskiya ne.
Yawwa.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu kuma masu ƙaunar mu. Don dukkan wanda ya buɗe waya ta ya saurari jawabinka masoyinka ne.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya ba iko ya ba da wani abu masoyinka ne. Mai ƙaunar ka ma masoyinka ne. Don haka jama'a gaba ɗaya da na birni da na karkara da na gida da na waje, ina wa kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam.
To.
To na farko dai Ali, kamar yadda kai min bayani ko kuma kai min tambaya game da maganar ajo na, i lalle tabbas ɓanɓarewa ya azamin ajo wannan Lahadi mai zuwa. To abinda nake roƙon masoyanmu da na birni da na ƙauye da na karkara da na waje ma, ina wa kowa fatan alkhairi, sannan ina so su taya wanda Allah ya ba ikon zuwa alhamdulillah, wanda ma bai samu zuwa ba yayi addu'a shi ma alhamdulillah. Saboda wani lokaci addu'an ma sai tafi kamar wanda ya zo, amma kuma shi kuma wanda ya ɗauko ƙafa shi ya zo shi ma ba ƙarami ba ne ba.
Gaskiya ne.
Saboda idan mutum baya ra'ayinka baya tasowa gari da gari ya zo wurin harkarka.
Ra'ayinka.
Kai ba ma gari da gari ba, ko cikin gida guda an ka ce mutum ya yi tsaye ga lalurarka ba ƙaramin masoyi ba ne ba.
Gaskiya ne.
To ina gayyatar masoyana da na birni da na karkara da na gida Najeriya da na waje. Ina gayyatar kowa wajen zowa wurin ajo na, wanda Allah ya ba ikon zuwa, wanda Allah bai bashi ikon zuwa ba kuma ya taya ni da addu'a. Ka ji bayani na, Malam Ali.
Gaskiya ne Alhaji Labaran ɗan Gwamba, wannan ajo naka na san ya haɗa yan dambe kuma za a fafata dambe kusan za mu ce damben da aka daɗe ba irinsa ba a nan Maraba. Ba za mu ce ba a taɓa yin irinsa ba, za mu ce an daɗe ba irinsa ba a nan Maraban Nyanya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Musbahu, na san kila kana ɗan tsokaci akan wannan shahararrun wasanni da za a fafata.
To gaskiya ba abin da zan fara cewa sai dai in ce alhamdulillahi, wato wannan ajo na Labaran za mu ce ya zo da goshi. Me ya zo da goshi? Wato tun a shekaran jiya 'yan dambe suke shigo mana cikin wannan gida wato na garin Maraban Nyanya. Saboda haka akwai wasu ma suna nan akan hanya wanda kusan dai ajan Labaran. Da yawa wasu 'yan damben aka ce musu yau ga ana ajan Labaran ma ba amma ce musu to ba za ka sun ɗauko ƙafa sun taho. To alhamdulillah muna farin ciki da wannan abu. A Labaran, duba da irin ƙoƙari da kake yi sosai akan harkokin waƙa da sauransu da kuma mutane wanda suke ƙasashe da yawa su ma wanda suke sauraron ka kuma kake tare da su.
Gaskiya ne.
Wannan gayyata ka yi ta dama ga baki ɗaya duk duniya da kowa da kowa.
Na yi gayyata da kowa da kowa.
Musamman su na ƙetare na ƙetare na ƙetare a wannan ajo naka, me fatan ka da su?
To alhamdulillah. Na farko dai masoyana na ƙetare akwai na Amerika, akwai na Algeria, akwai na Mali, akwai na Saudiya, akwai na Burkina Faso. To ahalin dai masoyana, ni fa ina nan kan bakana ina gayyatar ku zowa ajona, ba kuma zuwa ajona ba, wanda Allah ya ba ikon zuwa walillahi alhamdu, wanda nisa ya yi yawa kuma ya taya ni da addu'a, kaga shi ma ya zo kenan. Ka ji abin da ya san ban cire kowa ba, ina gayyatar kowa.
Gaskiya ne. In kuma ka yi nisa ga ajihu shi ma in ya zo duk ya zo daidai
Insha Allah. To ai wannan dai ba sai an yi bayani ba. Ba sai an yi bayani ba.
Ka san wai Bahaushe yana cewa wai zuwa da kai ko me ake cewa Bahaushe yake
Malam.
Eh, ya fi sako.
Ya fi sako ko?
Ka san ai ka san mu ne Hausa su kuma shi Labaran kaga ba Bahaushe ba ne ba.
Ba da kare.
To mu kuma muna wata Hausa, zuwa da wuri ya yi zuwa da wuri.
Yawa, to ni ma abin da ke zuwa da wuri ka yawo zuwa da
Ka san shi ma Kano aron Hausa sun kai.
A ina ai Labaran
Mu a Sokoto mun ka ara musu Hausa shi yasa.
Ai Labaran ka duba duk Najeriya ba Hausa da ta fita Kano daɗi.
To Musbahu, wannan gagarumin biki da za a yi na Alhaji Labaran ɗan Gwamba a nan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Biki ne kamar yadda muka faɗa za an daɗe ba irinsa ba, kuma za a yi damben da aka daɗe ba irinsa ba. Kowa dai ya san makaɗin maza, wato Labaran ɗan Alhaji Labaran ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa. Kowa ya san waye a harkar kiɗan dambe. Kuma na san akwai manya 'yan dambe wanda za su zo irin su Dogo Mai Takwasara, irin su Alƙanin Bello, irin su Ramadan, irin su ga sunan dai ba a lissafa ma dai suna da yawa gaskiya. Dan Allah da duka muna sa ran su za su shigo wannan gidan dambe domin zuwa su ba wa a ajin Labaran su ba da gudunmawarsu a wannan ajo din.
Ajan Labaran.
To Labaran ɗan Gwamba, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda ka faɗa ka ce zuwa da wuri To masu kallo, ko baka samu zuwa ba, idan kana buƙatar taimakawa Alhaji Labaran ɗan Gwamba wannan ajo nasa, to akwai hanyoyi da yawa wanda za ka iya taimaka masa insha Allah rabbi, kuma sako zai ishe shi ga duk wanda ya aiko da sako ya ce a bawa Labaran ɗan Gwamba.
Ya fi zuwa da wuri.
In ma shi ka aika dare kana da lambar sa duk ba matsala, in muka aika za mu zo mu kawo masa insha Allah rabbi. Sai dai Musbahu, na san wannan gayyata ta ajo, na san bayan shi muna da tattauna da kan mu cinye lokacin da yawa ko?
Haka ne.
Ka san Bahaushe yana cewa wai baran ɗan iyo na tsokaci, wai Bahaushe yana cewa wai zakaran da Allah ya fara cara ko? Wai ko ana muzuru Ana shaho.
ana shaho. Sai yayi.
Sai yayi.
Insha Allah.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
To haka ne, da mu 'yan jarida da su makaɗan To mu ne zakaran da Allah ya nufa da cara.
Gaskiya ne Ali.
Eh, mu ne zakaran da Allah ya nufa da cara.
Ko an lulluɓe ka a cikin ɗaki.
Ko an lulluɓe ka cikin ɗaki.
In Allah ya yi lokacin da ya yi sai kai sai an jiyo kuma wannan karar.
Wallahi tallahi sai ka fito. Yawwa. Da mu hasken rana ne.
To Ali Mama, ai ka duba da shi lamari na Ubangiji. Ai shi lamari na Ubangiji daban yake.
Eh, daban yake gaskiya.
Wato duk a inda ka ɗauko tsarin kai da ka ɗauko a kanka kake ganin shi ne daidai. To na Ubangiji shi ne daidai.
Shine daidai wallahi.
To saboda haka duk inda ka sa mutum ɗan adam ya sa kansa a gaba a rayuwa da zai yi, kai dai fatan ka ka haƙura ka zauna da kowa lafiya lau.
Kuma wani abin mamaki musu ba mutane ma ba sa gane wani abu. Shi Allah fa gafurur rahimu ne. Shi Allah kuma final ne, in aka ce final an ka ce Allah an gama.
An gama gaskiya.
Shi Allah musu bawo duk inda kake so ka lulluɓe mutum, in Allah bai lulluɓe shi ba wallahi baka isa ba.
Wallahi haka ne.
Duk inda kake so ka gushe mutum wai baka san sa, baka san ka ga yana motsi, to idan Allah ya ce sai yayi, sai yayi. Kai dai misali, kai dai misali ne akan ka musu bawo. Kuma ni ma misali ne a kaina. Ko ba haka ba? Ba za mu fito ba za mu To kai kanka labaran dai misali ne
To ni kuma To ni kuma ɗin fa.
Kai ma labaran, kai ma misalin ai hawo kanka. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Duk inda ake so a rufe ka a danne ka, to idan Allah bai ce zaka dannu ba.
Yanzu bari mu fara da labaran. Alhaji Labaran ɗan uwan ba, kafin Allah ya kaka wannan matsayin, wani irin ƙalubale ka dinga samu kafin ka hawo wannan matsayin da yanzu kake a ciki da irin ta inda aka so a sa dutse a kife ka faɗa rami ka bullo?
Kai kai kai. To, To
Kafin mu zo kan Aliyu, ni ma kuma mu zo kai na ne.
Malam Musbahu, ƙalubale da na haɗu da shi baya kirguwa, sai dai in ɗan misalta.
To a ɗan musulto mana.
To zan ɗan misalta.
A gurguje, a gurguje.
Abin da nan
saboda yanayin lokaci.
Saboda ka san abun darasi ne.
Darasi ne mana.
In halinka ne irin wannan ma zai zama darasi.
Ƙalubale da na haɗu da shi na farko dai, ni tun ina farkon kiɗan nan na fara haɗuwa da adawa cikin garinmu. Bayan na haɗu da ita, ni rago ne, ba na iya kaza, ba na kaza, na tsira waƙe-waƙe menene kai, ba ma ga masu adawa ta wa'anda an na gefe ba, har cikin gida ina da irin wannan. To Allah da iko ne da ya yi nashi iko. Wallahi Malam Musbahu, akwai lokacin da zan ɗauki speaker kwano kamar guda uku in rataya, in kwance musu kundun nan, in sa a jaka, in haɗa da amplifier, in ɗora a kaina. Waziri ya ɗauki janareto a ka, su gaye sauransu, kowa ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, ya ɗauki wannan, za mu je gari kaza. Mun sha wannan ƙalubale, mun sha wannan wahala, har Allah Ubangiji ya ƙaddara wannan wahalar duk yau Allah ya gusar da ita, ya ce dai ni ɗin ne na shigo kuma cikin mawaƙan dambe. Su ma wani sai in ga yayi min daidai, wani kuma in ga ban mai daidai, eh bai min daidai. Ni kuma wani sai ya ga na yi mai, wani kuma ya ga baya so na. Ƙungiyoyi ma haka. Na fara tun a inda na fara fitowa, ƙungiyar da na fara fitowa shine Orogi. Na zauna wata 3 a hannun Orogi, ba ni da jinga. Sai dai a biya min, a bani kuɗin abinci, a biya mini ɗaki. Na wuce Zugurma, inda Allah ya fara yanke min wahala, wallahi kamar ka in jira Lagos in tarar da marigayi Ahmadu Rikici. To daga nan Allah ya tarfama dambuna mai, sai Allah ya kawo lokacin da za a cewa ni ma ni ne yau. Don haka na haɗu da ƙalubale. Wannan ɗan misali ne da zan maka, wanda ya zamanto ɗan kaɗan ne na ɗan tsakura muku.
Daga ciki. Eh, saboda yanayin lokaci.
Eh, saboda yanayin lokaci.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ka san labaran ita rayuwa. Damun wai Bahaushe yana cewa, kamar yadda muka faɗa da farko, zakaran da Allah ya fara cara ko ana muzuru ana shaho. Kuma ita rayuwa ma labaran ba ta yiwuwa sai da ƙalubale.
Wallahi kuwa.
Idan baka samu ƙalubale a rayuwarka ba ka taɓa ci gaba ba.
Wallahi ba wallahi ba zai yiwu ba.
Ko ba haka Duk yanda ka ci gaba a rayuwa, to wallahi ka samu. Na taɓa jin wani malami yana cewa wai kan ma in ka zo addu'a kada ka ce, kada ka roƙi wa Allah raba ka da mahasada.
Da mahasada.
Allah ya karo su.
Eh, saboda ita duk hasada tana tare da ci gaba ne.
Wannan shakka babu. In babu hasada kuma babu ci gaba.
To in ka zo in ka zo addu'a kada ka dinga roƙar cewa Allah raba ka da mahasada, saboda idan baka da mahasada baka taɓa ci gaba.
Wallahi ba za
To na da na ji wannan malamin yana bayani, sai na ce, sai masu bawa na ce, kai wani irin jawabi ne wannan kace ka Allah raba ka da mahasada kuma? Sai ya zo ya falle jawabin falle falle, Sai na fahimta.
Ciki yayi bayani.
Ni ma yanzu na zo addu'a ba na addu'a Allah raba da mahasada, sai nake Allah ya karo su ma Sai ta hasada.
Sai ta yin hasada. Tunda Allah dai shi ne ke yi.
Allah shi ke yi. To kaga musu ba in ka duba zaka ga a rayuwa a rayuwa
Gaskiya ne.
An fuskanci ƙalubale.
Ali Muhammad, kaɗan ba mu kaɗan daga cikin irin abubuwan da kaɗan ci karo da shi kama a gurguje kafin in zo kai na nema.
To ai ni Musbahu, bara ka ji dai, tun farko ma ni a rayuwa gaba ɗaya na samu ƙalubale daban-daban daban-daban a rayuwa har na zo. Kai, tun da kan aikin jarida ma. Bara mu fara tun da kan aikin jarida kafin ma mu a san menene YouTube. Tun akan aikin jarida, Musbahu, na yi aiki a wurare da ɗan daban-daban na gidajen rediyo. Musbahu, na fuskanci ƙalubale tun daga kan inda a wajen aiki ɗin da kuma yanayin aiki ɗin da kuma ƙalubalen da ka fuskanta ma a aiki ɗin gaba ɗaya. Musbahu, ba zan ɓoye maka ba, akwai wani gari da muka taɓa zuwa ɗauko rahoto. Ana faɗa na Kiristoci da Musulmi. Ana kiran garin Sabon Tasha a jihar Kaduna. Wallahi Musbahu, da kyar muka sha. Da kyar muka sha saboda yanayin aiki ɗin. To kuma musu kan da ya cika saboda yanayin lokaci.
Saboda yanayin lokaci.
In ka zo kan shi kansa wannan aiki ɗin, kamar ni yanzu Musbahu, tun da nake a duniya ban taɓa ganin ci gaba, ban taɓa samun ci gaba ba irin na wannan karin.
Gaskiya ne.
Kowa dai ya san abin da ya faru da mu a wannan harkar ta ɗaukar wasan dambe, tun da kan abin da ya faru har dai zuwa yanzu dai har muka tsinci kanmu a nan Marabar Nyanya. Abin da ya faru da mu kowa dai ya sani, da wanda yake ganin mu ne masu laifi da kuma wanda yake ganin a'a, mu an tauye mu, duk ka san kowa ba za ka hana shi dama ba.
Ali Muhammad, bari in shigo ma wannan abu batu naka daban. Ai da yawa na gaya maka, in baka manta ba, a baya na yi wata magana. Idan za ka sa mutum 100 yanzu ka zo ka ajiye su ka tambaye su wai meye asalin abin da yake faruwa a ciki, wani za ka ga kawai ya kira ka ya baka laifi. Bai san me yake faruwa ba.
Ƙwarai kuwa. Bai sani ba.
To mutum 100 in za ka ajiye su, mutum 99 ko in ce ma mutum 95 ba su san meye asalin abin da yake faruwa ba.
Ba sani ba.
Wasu kawai ɗauka za su ce a'a, wayannan 'yan jarida faɗa suke da Dambe Warriors, faɗa suke da waye. Babban batun da ne a baya, mu ba faɗa muke da kowa ba, ba faɗa da kowa.
Gaskiya
Mu akan yancin mu ne, kan neman haƙƙin mu ne, ba misali dai mutuncin mu, tsirar mutuncin mu shine yasa har irin wannan abu haka ya faru.
Ai musu ba in ka ce faɗa ma, su kansu waɗannan mutane ɗin wanda ake ganin, wanda wasu suke ganin cewa wai sun kawo wani ci gaba a harkar dambe, ai da ba su gani, da ba su ga wasan a inda muke ɗorawa ba, da za su shigo wasan?
Gani ya ce sha'awarsa.
Wallahi ba za su shigo.
Ba su gani har sha'awa.
Gaskiya ne.
Ai sun ga ci gaba ne, suka ci gaban da aka zo da shi shine har su ba suka gani har suka shigo, har kuma wasu suke ganin cewa wai yanzu su ne mutane ba mu ne mutane ba. Amma wasu kenan fa. Amma wasu kuma musu ba gaskiya tsakani da Allah sun yi hange kuma su ne mana kyakkyawan zato, kuma suna nuna mana cewa lallai abin da aka yi ɗin nan ba daidai ba ne.
Suna hange abin da ya faru. Bari in baka wani ɗan misali kafin ka tafi ko ina. Haji Labaran ɗan Gwamba, wannan misali da zan bayar a gurguje, in ka manta tun kafin a ce ana harkar YouTube. Mu dai farko sana'a ɗaukar hoto muke yi.
Ƙwarai kuwa.
Sana'a ɗaukar hoto na dambe, irin ƙalubalen da muka samu a kanta. Zai yiwu daga nan garin idan mun zo mun ɗauki kisa da aka sai mun hau mota mun tafi wani gari, sannan mu je mu sai da hoto, mu taho da na can garin mu kai nan garin. Muka zo muna buga kasa-kasai da yawa, mutane wanda suka daɗe suna harkar kallon dambe sun san mu muna wannan wahala, muna wannan aikin. Ali Muhammad, in baka takaitaccen labari, a Kano sai da ta kai ta kawo an mun an yagar riga, sai na yi sabon ɗinki a ranar, an yagar riga, an yagan wando, daga ni sai gajeren wando, kuma ana duka na akan hoton dambe. In ba manta ba, an yi wani kisa wanda damben horo ne wanda aka yi kisa, sufotan kudu na duka na, sufotan Jamus su kuma sun zo sun kewaye wasu ba sa so a dake ni, yan dambe na duka na, sufota na duka na, ni ma ina kai duka. Haka tai aka yaga min riga a ranar. Sai wani bawan Allah ne, ba zan manta ba, ya ɗauko wata jallabiya ya ce mun in haƙura in ɗora wannan riga, amma fa fim ɗin da ake kokawa za a ƙwata a hannuna ba a ƙwata ba yana hannuna. Allah ya sa na fita da wannan fim ɗin, na je na wanke shi. To irin wannan wahalar ɗin na dinga lissafo masu wanda na sha a gari gari, na sha zuwa ma gari an ɗauki kyamara ta an fasa, an tattaka, an yi waye. To duk wannan kafin damban ya kawo wannan matsayin, irin wannan baƙaƙen wahalhalun da muka sha, sai kuma yanzu haka sai Allah ya ka ci gaba. Misali aka ce ci gaba ne ya zo. To me ya kamata wanda suke cikin kan system ɗin sai su hanga su ce a ai wani mun yi shekara da shekaru mun ga irin wahalar da ya sha akan wannan harkar, bari mu jawo su a jikinmu, mu ma in ma daɗi ne ya zo a ji, in wahala ce ta ji a ji. Amma kuma irin wannan wahalar da aka sha da daɗi kuma ya zo sai aka ce a to ai duk wannan wahalar ma ku ba a ma san ma kun ji ba ma.
Ku ba kuma san komai.
To Haji Labaran, me kake hanga irin wannan?
Zan tsoma muku baki cikin wannan maganar taku.
To Haji Labaran, na'am.
Bari in gaya maka wani abu. Ai da ma ita Najeriya Duk wanda ya wahala akan wannan abu, akan sana'arsa, duk wanda ya wahala akan sana'arsa, da wani ci gaba ya zo, wani wanda bai san hawa ba bai san sauka ba shine zai cewa ai wani me kun kai,
Eh.
Mm.
kuma shine zai hau doron abin da kun kai, shi yayi tsaye, shine yanzu ku ba ku iya ba a baya, ba ku sha wahala ba, yanzu shine ya iya.
Eh. Mm.
Najeriya kenan haka take.
Mm.
Gaskiya ne.
Da ba haka ba ai ba a haɗa wanda ya sha wahala abu da wanda ya zo da rana tsakiya, kuma a ce wanda ya zo rana tsakiyar nan ya fi ka, ko kuma shine ke son tumɓuke ka game daga inda kake, ya ce kuma wai yanzu shi ne ke da kaza, shi ke da kaza, shi ke da kaza.
Mm.
Najeriya kenan.
Musbahu, in baka manta ba, da ni da kai a wannan harka ta kawo wasannin gargajiya na dambe, mun tashi mun tafi Gombe.
Gaskiya ne.
Da ni da kai.
Mm. Mm.
Muka tashi gari ya gari muka tafi har Gombe. A tafiyar nan kada wani ya ɗauka ko wani na biya mana kuɗin mota, ko wani na kama mana ɗaki, ko ni na ba mu kuɗin abinci, duka aljihunmu muke.
Mm.
Ko Musbahu, idan mutum ya duba ya ce wai ai biya muna YouTube, idan ka lissafa in ka cire data da irin wannan zirga-zirga, YouTube nawa suke biyan mutane?
Ka je hotel, ka gari ka kama hotel, kai za ka biya, ka ci abinci, ka yi wannan ɗin.
Kama hotel. Wallahi tallahi na rantse da girman Allah, masu kallon mu da sauraron mu ba kwa bi na bashi rantsuwa. Na rantse da Allah wani sa'in idan wata yi in muka cire wannan kuɗin kashe-kashen, na rantse da Allah wani sa'in wata biyu ma za ka baka samu albashin YouTube ba.
Sai kai wata 2 ma baka samu albashi wani zuwa.
Kuma in ka cire ka kashe wannan ka kashe wani sa'in, idan ka lissafa za ka ga ai kuɗaɗen ka kake narka. Amma dai saboda mu muna son harkar ko muna son mu ga duk tsiya, kamar yadda muka faɗa, idan wataran duk bayan wuya wataran sai daɗi.
Kuma Ali Muhammad na kuma shigowa cikin maganar ka, kar in manta.
Eh eh.
Alhamdulillahi, inda za mu ƙara gode wa Allah.
Mm.
Da yawa wasu wanda suke ganin a'a ai mu kaza ne akan wannan harkar YouTube, kuma su ma sun shigo yanzu ciki, kuma suna ciki.
Mm. Mm.
Kuma idan daɗi ne su ma yanzu ai suna ji suna gani.
Eh, za su wanda suke cewa
Idan wahala ce su ma kuma suna ciki suna gani. To mu farin cikin mu kenan da duk wanda yake nesa yake hango abu yake ganin a abu kaza wani mun ji labarin kuɗi yake samu ko waye, to yanzu shi ma ya shigo.
eh. Ai Musbahu, Musbahu, ai babu wanda yake babu wanda nake jin daɗi wanda yake cewa ai da dala ake biyan su.
Mutum nawa ne suka gudu suka bar harkar YouTube din? Eh, shi ma ya shigo YouTube din.
Ai dala ake biyan su. To yanzu shi ma yanzu sai ya shigo harkar dala din.
To shi ma ya je ya samu dalar.
To yanzu zai gani da dalan ake biya ko da dala ake biya. Ai mu jin daɗin mu kenan. Ai da dala ake, su ma su dinga biyan ƴan dambe.
Eh,
Su dinga biyan ƴan dambe suna ai dala ake biyan su da shi.
to
To alhamdulillah.
to eh, ka shigo ai.
Kai mai kira ana biya da dala. Kai ma ka shigo ai. Eh, ka shigo.
Yawwa.
Ba za mu faɗi sunan YouTube ɗinka ba.
Eh. Mm.
Amma kai in ka saurare mu ka san da kai muke.
Mm.
Kai ma ka shigo ka zaka ji abin da ake, inda dalan ake, in ma da euro ake biya ba dala ba.
Eh, ba da euro ake biya ba, amma da kai in ma da ƙasa America ake ɗauka ake biyan ka.
Yawwa, ka shigo. Eh, yawwa, to ka shigo.
To yau ka shigo dai ita harkar YouTube.
Ka shigo, eh, zaka sani.
To yanzu Ali Muhammad, wallahi wallahi idan na ji labarin wani mutum a wani gari dan ne interview da shi, sai na tara kuɗi ya kai kuma 50,000, na haɗa kwana 5 ko 6 ko 7 ma, wani zubin in ban da shi sai na buga waya na yi rance na yi rance zan hau mota. Kawai dan na je na interview na mutum, wallahi zan je in kashe naira 50,000 in je in kwana a hotel in kwana 2 har in samu haɗuwa da kai na interview da kai sannan na dawo.
Saboda ka kawo masoya.
Idan na zo na ɗora bidiyon nan, wani zubin ma an na ɗora bidiyon ya kwana 10 ma wallahi mutum 1,000 ma ba su kalla ba. Ni wai ba buri na a wannan a bidiyon da za ka yi, buri na ci gaban abin.
To ai
Kuma Allah ya kai mu wani lokaci, kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin da alhamdulillah ba abin da za mu cewa Allah Alhaji Labaran duk garin da ka je za a ce wane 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 an san wane.
To
Musbahu
To mu mun yi
alhamdulillah.
ka san ana faɗan ƙalubalen da aka samu a wannan yanayi.
suna Allah ya ba mu. Mm.
Ba zan manta ba, kafin in zo kanka dai kaina farko, ka san mun tashi mun tafi Gombe da ni da kai, wanda muka je muka yi kwana 3 a Gombe, wani dambe da ake cewa damben Kukubima.
Mm. Mm. Mm.
Muka je muka sha bakar wahala. Daga nan muna dawowa da Gombe, kwanan mu ɗaya a gidajen matanmu, muka tashi muka taho muka tafi ƙasar jihar Delta ko?
Delta Festival ba?
Delta. A Delta nan da muka dawo, irin wahalar da muka sha a hanyar nan.
Ai ni bari na ma kai a can, ai ni gaba na ƙara yi.
Daga nan kai kuma ka wuce Benin ko?
Na wuce Benin, haka ake.
Ka wuce Benin. To bayan wannan wahalar da muka sha, muka je muka sha a Delta, mun sha bakar wahala kwanan mu wajen 3 ko 2 a hanya ko muna cin bakar wahala.
Mm.
Da muka dawo, Musbahu, ka san muka zo muka taho taron Gurmaɗa ko a nan DD.
Mm. Haka ne. A nan daidai.
A nan in baka manta Musbahu, da na fara da basir ya hau ni, na fara wata rashin lafiya, tun ina iya daga kan gado ina iya sauka in tafi bayi, har ta kai shaida ne, su kuma ƴan Gurmaɗa kamar irin su dakta na Katsina duk shaida ne.
Mm. Mm. Allah saka musu da alkhairi.
Ya Allah saka musu alkai, su suka zo suka dinga treating ɗina.
Mm. Mm.
To Alhaji Labaran, irin wahalar da na sha a wannan wuri, billahi lazi la ilaha illa, tun ina iya sauka akan gado in tafi bayi, Labaran har yanzu ban iya sauka. Rarrafe nake yi, ka har yanzu rarrafen ba bana iya Labaran.
Allahu akbar.
Saboda zafi da na tsinci kaina, saboda zafi basir. Har zama rarrafin ma ban iya, sai dai ina kwance a wurin zan saki toilet. Tun ina iya toilet din jini labaran, har zama bana iya toilet din jini ma, sai dai kawai in ta nishi, ba abin da zai fita.
Inna lillahi.
Su dakta na Katsina su suka zo suka dinga treatment saboda wahalar da muka sha na tafiye-tafiye. Amma duk da haka labaran dan gwamnati wani ya zo ya ce wai ba ku iya ba, wai ku ne yan banza, ku ne ba ku iya ba, ku ne azzalumai. Wani kuma dan kallon supporters din, wai saboda bai san halin da ka shiga ba, saboda ba ɗauko a bidiyo zaka ka nuna duniya wahalar da ka sha ba, wai sai ya zo ya dinga nuna maka wai ai kai ne mara gaskiya. Akwai wasu da yawa, amma daga baya wasu sun zo sun fahimce mu, sun gane lallai wannan tafiya fa an mana ba daidai ba. Kuma alhamdulillah wasu da yawa sun fahimce mu, kuma da yawa gaskiya mu mun samu ci gaba a wannan abu ma da ya faru gaba ɗaya mu mun samu ci gaba.
Wallahi alhamdulillah.
Dan Alhaji Labaran, wallahi tallahi ni a harkar nan ta YouTube na rantse da Allah ban taɓa samun ci gaba, na rantse da Allah ban taɓa samun ci gaba da na samu kamar a wannan karin ba.
Gaskiya ne.
Ci gaba dai, in ga ci gaba ƙarara da kuma in ga soyayya ƙantsanta wajen masoya, sai a wannan karin. Dan da ban ma san ina da masoya ba Labaran, sai da wani abun ya faru sannan na gane ina da masoya.
Gaskiya.
Wallahi to musu babu na san Labaran in muka dan bashi lokaci zai dan yi mana tsokaci akan wannan tattauna da muka yi ko?
Gaskiya ne. Aji Labaran, me zaka dan ce a ɗan sharhi akan abin da ya
To abin da zan faɗa shine, wallahi Malam Ali Musbahu da ni kaina, dukkan abin da baka wahala da shi ba, ba za ka samu akan shi ba. Kuma dukkan abin da baka ga adawa akan shi ba, to ka canja lale, wallahi ba za ka ga ci a kansa ba. Yanzu nan ni da ku duka kowa alƙalin kansa ne kuma akan abin da ya gani akan sana'arsa. Ni ne ke kiɗan dambe, sai ƙungiya ta tashi ta ce mini ni ban iya ba, ni kaza, ni da abina fa ka gani, ka ce mini kuma ban iya ba, ko ƙungiya ko ɗan kallo. To yau Allah ya kaddara lokaci ya kai da za a cewa ko kun iya, ni ma Allah ya nuha na shiga cikin sahun waɗanda sun ka iya. Don haka kaga sai mu wa Allah godiya game da wannan abun da ya mana.
Gaskiya ne.
Don saboda wallahi duk wanda bai ga ƙalubale ga sana'arsa ba, wallahi ba zai ga ci gaba ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zai ga ci gaba. Yanzu ni sai in wa Allah godiya bisa ga ci gaba da na gani, wanda ya zama to ni mahasadan ma da ire-iren sauran makaɗa masu hasadata, ko kuma 'yan kallo masu hasadata, ko kuma ƙungiyoyi masu hasada, ni ina fatan ma Allah ya ƙaro mini su. Don wallahi in ba su ƙaru ba, ni na san na shiga uku, na yi baya.
A wannan lokaci.
Wallahi na yi
Alhaji Labaran Dan Gwamba, kafin ka ci gaba a cikin minti 2, dan Allah zan so ka gaya wa duniya wai me ke kawo hasada ne? Eh?
To alhamdulillah.
Dan akwai wani fage da nake so mu faɗa, amma kafin mu faɗa fagen, me yake kawo hasada?
Malam Ali Musbahu Kano, da zaran ka je an ce mutum ɗan uwanka yana hasada ka, babu abin da hasada sai kin Allah. In Allah shine hasada.
Ana faɗa da aikin da Ubangiji.
Yawwa. To wannan abun fa yanzu da ni da ku duk ba mu mun ka ba kanmu, Allah ne ya ba mu.
Gaskiya ne.
Eh? Kuma Allah ne ya ce mu ci abinci a kai. To kuma wani ya dawo yana hasada, to da wa yake yi?
Allah.
Da Allah yake yi.
Eh?
Gaskiya
To shi kuma Allah sai ya zura masa ido ya ƙyale shi, ba shi biyan bukatarsa.
Ba shi yiwu.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka wallahi hasada, duk mai hasada kin Allah yake yi. Kowaye na rantse da Allah ne, ranar da nake, tun ran da nake, tun ina ɗan ƙarami na har zuwa yau, game da wagga sana'a ta kiɗan dambe, wallahi ban taɓa jin haushin wani a gabana ba. Ban kuma taɓa jin hasada wani ba. A baya ma idan na ji an ce yau ga wasu irin su manyan mawaƙa can, irin su Musa Ɗan Gulbi, irin su Ɗan Matti, irin su wannan me sunan shi, marigayi Mai Turare. To ni idan na ji waƙoƙinsu wannan lokacin ina ƙauye, lokacin idan na ji waƙoƙinsu sai addu'a nake yi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ya sa yadda an ka ji waɗannan mutane ina da rabon aji ne. Wallahi addu'ar da nake yi kenan.
Gaskiya ne.
Su irin su Ma'azan ɗan ana ce, wallahi addu'ar da nake yi kenan.
Gaskiya ne.
Don haka ni wallahi ban taɓa hasada wani ba. Kuma duk komi zaman ka ƙarƙashi na a ce dai na riga ka wannan abun, na daɗe cikin wannan abun, kuma na yi fans cikin jama'a game da wannan abun. Ka taso da rana tsakiya Allah ya hore ma, na rantse da Allah ta yaka murna nake yi. Don saboda ni ma na san na shiga wani ƙaulani a baya, ni kuma Allah ya zo daga baya na shiga cikin wannan al'amarin, ni ma an yi da ni, to sai in ji haushinka. Wallahi ban taɓa jin haushinka ba.
Ai Labaran, ka san wani abu da ke ban mamaki? Musbahu. Ai ni da akwai wani abu da ke ɗaure mun kai. Ni da na ɗauka hasada sai wanda ya fi ka. Misali a ce in kai kafi ni sai in dinga hasada da kai. To wasu masu hasada, misali Musbahu, Za ka kai da suke hasada kai ma sun fika.
Sun fi ka kuɗi.
Sun fika komai, rufin asiri na duniyar nan.
Ai ba sa so ka zo ka kamo su ne.
A'a, to ai musu wani ya san tazarka da shi ba za ma ka kamo shi ba. Amma za ka ga yana hasada da kai. Za ka ga wani ya fika komai, ya fika komai da komai. Amma za ka kuma yana hasada da kai. To ni abin ne ya fi daure min kai, ya za in fika kuma in hasada da kai?
To ai ina ji wannan abun ajiya ce a zuciya.
A zuci take ko?
A zuci ne.
Ka san ciwo ne an ce.
Na ciwo ne ai.
Wai ciwo ne yana cikin ɓangare na jiki.
Abun a zuciya.
To Allah raba mu da hasada musu.
To, amin, Sai da Allah abin da nake buƙata ku dan bani fili in gayyaci jama'a ta.
Allah raba mu da hasada.
To.
Yanzu dai kamar nan cikin gida Najeriya kusa kusa akwai dai babana, ɗan uwana Alhaji Zurmi da ake nan kusa. Akwai su Haruna ɗan ƙasa mai gwari, akwai su Alhaji Ya'u, akwai su Wasai Soja.
Mai wake.
Eh, kamar nan da yake nan ɗiba faɗan kaɗan, ba wai cewa nake kowa sai na faɗa ba. Sannan akwai baban gida Katikan Mabalwa. Sannan kuma akwai babana Gambo na 'yan Kuzau, ƙungiyar Jamus Zalla. Akwai makarabansa su Alhaji Jamilu, akwai kuma uban ƙungiyoyin supporters na Najeriya baki ɗaya Alhaji Tanko Director, da kuma Alhaji Aminu mai anguwa mai Chelsea, Ɗawisu mai kyan ado. Idan muka tsallaka gida, ina da shugaban samarin Zamfara, ina da Baba Galadima na 'yan Kuzau, ina da Alhaji Gambo Ma'azu, ina da Ma'azu Hadeja, ina da Baba Farfeso Kaoje.
Hadeja ba? Uba kenan ga Gurmaɗa ba?
Uba kenan ga Gurmaɗa. Ga ciyaman da rabin wani ciyaman ya hayya Kash Ankari, ga su Suraju Ɗakin Gari, ga su Murtala ɗan Sarkin Gwandu, ga su kuma ciyama mai hana gada, sannan kuma da Alhaji Jamilu Yahaya Bungudu mai Mai Company International Investment Limited.
Kamfani. International.
Ga kuma abokin tafiyarsa Alhaji Dauda. Wa'annan duk ina gayyata su. Akwai Alhaji Gambo.
Ka manta da abokin shi Alhaji, shi ciyaman hana gada. Mai zinare.
Na'am.
Ai ka san wannan shi ma ne maka alheri.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Mai zinare ba?
Mai zinare shi ma ina gayyatar sa a wannan ajo nawa. Sannan ina gayyatar ubana, ɗan uwana, yayana, shine Alhaji Gambo maji daɗin ƴar gatan Nuhe, wanda yake Niger, da shi da amininsa Alhaji Ibrahim ɗan ƙwaron Tafa da Alhaji Yusufu Wawan Sarki, da kamar Nura Baba Sikali. Wa'annan mutane da abokina Baka Maja Madawaki. Kamar su Mutari.
Ma da wake ba yanzu fa yana maja fa.
Yana maja?
Mutari na
Ah, Ai, ya maja,
Shi ma yake maja kenan.
Irin Irin su Jinwai na Ganduje, mai gida Bashar ɗan Kanawan Dabo, Mutari na Amadu, Kawu Lele.
ya yana maja.
Wa'annan wa'anda duk sun ka ji ban ambace su cikin wannan abun ba kuma dan Allah ka su hushi.
Saura su ƙungiyoyin damben Najeriya.
Sai dan ƙungiyoyin damben Najeriya. A nan kusa ina da na Sarkin Yabo.
Ali Zuma ba?
Ali Zuma.
Ali Zuma na Sarkin Yabo.
Yawwa. Ko naƙi Ali nawa ne, ko yaƙi ni nashi ne, saboda ya san ni, na san shi, ya san yarantata, na san shi. Ba ni da cikin ƙungiyoyi babu wanda adadi in fara kawowa kusa in dai na cire ɓanɓarewa shine nake kallo. Sai na biyu, ina gayyatan Fiyalu Kaduna. Akwai Ogashi Aibu Mina. Akwai Ɗanliti ƙungiyar Kano.
Angon Hindi kenan.
Ha.
Angon Hindi kenan.
Kura baki buɗe.
Wai kai ba daidai ba ka so ai ma daidai.
Kura naki naki. Ɗanliti kura naki naki na mai abu naki. Zuma ga zaki ga halbi.
Ga wasu kirarin nan ba.
Zuma ga zaki ga halbi na Binta Ango Hindu.
Ko ka san mutum kai
Maciji ko ka san uban mutum kana mai hoihoi na Binta Angon Hindu. Ina gayyatar sa, ina gayyatar Aminu ɗan Auta da ke Katsina, sannan ina gayyatar Aminu Ƙaura Goje da ke Alaba.
Tambuwal.
Da ga Tambuwal ɗan uwana.
Tambuwal.
Ina gayyatar su. Sannan cikin 'yan jarida akwai wani ɗan jaridan ku can gidan garinmu, Al'amin Sokoto, shi ma ina gayyatar sa game da wannan. Don haka ina gayyatar kowa, ban ƙyale kowa ba, wanda ya ji ban faɗe shi ba da Allah kuma ya haƙuri. Sai cikin makaɗanmu kusa kusa akwai sarkin yaƙin mawaƙan dambe a shafan kiɗa ɗan bube. Na biyu akwai babanmu, ubanmu kuma kakanmu Alhaji ɗan Mauyi. Akwai Baba Bube. Akwai Yusufa yaro mai lokaci na tare da manya wanda yake Alaba. Wa'annan sannan da ɗan uwana Alhaji Audu Digi. Akwai Ali mai lafiya, akwai Yusufu Jango.
Akwai kuma Ali Kwasgara. Wa'annan duk ina gayyata su ga wannan ajo na, ko mutum bai zo ba dai ya ji gayyata ta. In dai mutum ya ji, to alhamdulillah, buƙata ta ta biya.
Gaskiya ne.
Ka ji tsokaci na.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, na san da dama mutane sun ji wannan gayyata naka, da waɗanda wanda ya ji sunansa da kuma ma wanda bai ji sunansa ba.
Gaskiya ne.
Eh, na san abun an ce wai abun da yawa.
Dambu in yayi yawa baya
Wai mutuwa ta je kasuwa. Ka san mutuwa ta je kasuwa, to abun yayi yawa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, Haji Ali.
To ka san wai Bahaushe yana cewa abun da yawa mutuwa ta je kasuwa.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, duk wanda ya ji bai ji sunansa a wannan gayyata da Labaran Dan Gwamba ya masa, ba wai bai san da shi ba ne. A'a, abun ne da yawa, mutuwa ta je kasuwa.
Gaskiya ne.
Dan haka kuma na san Labaran Dan Gwamba na mutane na kowa da kowa, 'yan dambe da 'yan kallo da kowa da kowa ma da makaɗa ɗin. Ba mu da gefe, mu kowa namu ne.
Insha
Kuma ba wanda zai ce a ne masa ba daidai ba ko an maka ba daidai ba, dan ajizanci ne dan adam. Mu ma in mun kan kaga mun maka ba daidai ba, to mu ƴaƴan adam ne, za mu iya yin ba daidai ba.
Muna roƙo a yafe mana.
Yafe mana abin da muka yi ba daidai ba da kuma wanda muka yi daidai, Allah kuma ya sa mu cikin ladan abin da muka yi daidai.
Insha Allah. To amin summa.
To Labaran Dan Gwamba, na san lokaci na hararan mu. Akwai wani batu da nake so mu ɗan yi da Allah cikin minti 2, musu bawo.
Insha Allah.
Shine batu na 'yan dambe.
Na'am.
Labaran Dan Gwamba, wannan batu yana cewa 'yan kallo tuwa ƙwarya, shine da yawa 'yan dambe, tsofaffin 'yan damben nan wanda za ga ɗan dambe ya daɗe yana dambe, kullum yana burin a ce in an masa ajo zai bar dambe, zai shelantawa ma ya ce in an masa ajo zai bar dambe, amma daga an masa ajan sai kaga kuma ya ƙi barin damben. To wasu za ka ga suna so su taimaka mutum ɗin, amma idan suka bai bar damben ba sa taimaka masa. To ban san wanda ɗan tsokaci zaka mana cikin minti 2 akan wannan batu na ɗan kaga ɗan dambe ya ce zai bar dambe, an masa ajan kuma zai ƙi barin damben.
Ya kasa bari.
Haji Ali, Haji Ali, abinda yake nan cikin harkar wannan wasa ta dambe, mutum ya yi tsaye ya ce in an masa ajo wuri kaza ya bar dambe.
Kasa bari.
Iyayen gidanmu, dan Allah dan annabi ku rinka haƙuri da 'yan dambe tsofaffi waɗanda kuke gani kamar yanzu irin su Horo, Shagon Mada, yanzu inda da nan ƙasa ƙasa irin su Ebola. Kamar dai waɗanda aka gani in an musu ajo su ce sun bar, za su bari, amma kuma ka tsince su a gaba suna yi. Ko yi haƙuri. Ɗan dambe da shi da ɗan ƙaramin yaro kala guda suke. Wallahi wanda ake duka kullum ba ko da yaushe ne ƙwaƙwalwar shi ke jawo masa abin da ke fitar da shi ba. Don haka iyayen gidanmu abu guda ne, abu ɗaya ne. Idan kana son mutum ka kira shi, Allah ya hore ma abin da za ka yi mai. Wane, ni ina son ka bar damben nan, amma ka zo zan laɓa ka tare da wane ku yi kasuwanci kaza.
Ko Leburanci ne.
Ko leburanci ne. Za ku yi aiki kaza, a wata kana da kaza, ko a sati kana da kaza, ko kuma in an ka dawo aikin nan kaza za a sallame ka. To in ba haka aka yi ba wasu ba, wallahi barin damben su zai yi wuya. Saboda Malam Ali, na saba da yau in zo in ci bilis. In yi damben nan in samu ga 'yan kallo. Gata in yi damben nan in samu ga 'yan kallo. Sannan kuma duk inda na je, a mai gida barka da yau, a baka 500, 1000, 2000, 5000, wani wanda ke ƙaunar ka ya turo 10,000, 20 ya baka. To gani irin wannan daman ba kowanne ne ɗan dambe zai haƙura da cewa yau gashi an masa ajo ya bar dambe ba. Amma iyayen gidanmu ku rinƙa kiran su ɗaya ɗaya waɗanda kuke ƙauna, ku ɗora su akan hanyar sana'a. In kun kai musu haka shine gatar da za ku yi musu, shi zai sa su bar dambe ba. Amma wallahi in ba haka ba akwai matsala.
Gaskiya ne.
Shine magana gaskiya.
To gaskiya. To Labaran Dan Gwamba, a basu babu, ban san kila ko ganin lokaci na hararan mu akwai abin da za ka ɗan tofa mana.
To, a gurguje dai ni abin da zan faɗa dai, masu kallon mu dai na saba dai muna sai da shaddodi da takalma, kar ku manta har da maganin sanyi. Duk wanda yake so zai iya kira mu, in Allah da zai samu wannan a gurguje.
To ka ce ni ma zan samu shaddar da zan ɗinka shiga
A yauwa, to Labaran ma ka san su dama musunta yaran mu ne. Mu yauwa, mu mahauta yaran mu ne. Saboda haka Labaran Dan Gwamba ba mamaki yanzu dalla dallan shaddodin nan a ciki kai ma ka ji an ce yau gashi Labaran shi ma ya samu ya fallo guda ɗaya a ciki. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. A ƙarshe Alu Muhammad, me zaka ce da?
To masu kallon mu da sauraron mu, lokaci na hararan mu, kuma a wannan rana ta Alhamis wanda ya daidai da 25 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shiri ne wanda muke kawo muku shi duk rana irin ta yau Alhamis, kuma muna kawo muku abubuwan da ya faru a ƙarshen mako. A da cewa dai wannan satin ba mu kawo irin badakalar da aka yi na dambe a wannan sati saboda Yanayin lokaci.
Wannan ba saboda yanayin ai duba da yanayin lokaci. Su biyo mu bashi gaban muna raye.
Amma a biyo mu bashi, sati mai zuwa Allah za mu kawo muku irin badakalar da aka yi da irin kisoshin da aka yi da kuma irin al'ajabi da aka yi na dariya A mako ɗin kenan.
Abin al'ajabi da abin dariya. Gaskiya ne.
To masu kallon mu, muna godiya da lokacin da kuke bamu na tsayawa ku kalle mu kuma ku saurare mu a wannan shirye-shirye namu na mako. Idan lokaci ya sake bamu dama, in Allah da sati mai zuwa, in mai duka ya ara mana numfashi, za mu ƙara ku ƙara ganin mu da wani babban bakon kuma a wannan zaure namu.
Zaure na.
Ni mai kawo wannan shiri da abokin aiki na, ni sunana Aliyu Muhammad, da abokin aiki na Musbahu Kano YouTube. Sai babban bakon da muka gayyata da ya bamu lokacinsa ya ziyarto mu a wannan lokaci shine Alhaji Labaran Dan Gwamba. wato sarkin makaɗan damben Najeriya.
Amma Malam Ali, In ɗan rage maka, in ɗan ƙara maka wani magana ko kuma in maka Hausar mu ta gida, in maka wani batu. To ka manta da in magana in ba da lamba yau. Ya aka yi?
A to kuma gaskiya haka ne, Alhaji Labaran Dan Gwamba, na manta da maganar lamba ɗin gaskiya. A yau da mu abin da muke yi, Alhaji Labaran Dan Gwamba, da yake mutane sun saba da muna rubuta namba a jikin sikirin. Da yake muna da nambobin ka. To sai mu rubuta ta a jikin sikirin kawai, shikenan, sai duk wanda ya zo zai gani kawai.
To shikenan.
Abin da muke Insha Allah rabbi za mu rubuta nambar Labaran Dan Gwamba a jikin sikirin ɗinku, ku masu kallon wayoyinmu za ku ga nambobin labaran a jikin sikirin insha Allah rabbi.
wannan kuma shikenan.
Ga duk wanda yake so ya masa alheri zai kira shi kai tsaye, babu wata matsala. Kamar yadda muka gaya muku, muna godiya da wannan lokaci da kuke bamu a na tsaya ku saurare mu. Idan mai duka mai komai ya ara mana numfashi, sati mai zuwa za ku ƙara ganin mu da wani babban bako a wannan zaure namu. Alhaji Labaran Dan Gwamba, mun gode da Kano, Muna godiya masu kallon mu, assalamu alaikum.
To ina godiya, ina godiya, bisalam. Assalamu.